Kamata a fara zuwa a yi ko dai a sasanta ko a yi doka, domin babu jihar da aka ci mutunci na 'yan majalisa don Najeriya. Tarihin ka kai ɗan jarida, tarihin ka tana iya kawo jiha guda da kasance sun dakawa da siyasa inda ka taɓa jin an dakatar ɗan majalisa guda uku shekara guda. Tarihin ka sai jihar Zamfara ba iya mulki, sai jihar Zamfara da aka yi kowa boko, sai jihar Zamfara da ba a biyayya ga demokuraɗiyya, ba a biyayya ga shugabannin jiha, ba a son jiha ta zauna lafiya. Wannan duk abu guda ne. Kuma wallahi tallahi wannan abu da aka wa 'yan majalisa zai haifar mu jihar Zamfara ɗa ba mai ido ba idan dai ba a gyara ba. Kullum kiran da muke ga mai daraja gwamna ya gyara, ba wanda ya kai mu son gwamna, amma babu dalilin za a ci amanar mutane mu zo mu shiru mu ce an yi daidai. Don wancan dan PD dan APC ne, Tinubu ya yi doka mu ga laifi ne, ga dan PDP ya dakatar da 'yan majalisa guda 10 shekara guda, ba wanda ya ce mun ya sa haka, ba dan PDP da ya ce don mu yi haka, ba wanda muka ga ya taka mai burki. Asiwaju za a ce bai kyauta ba, Asiwaju ya kyauta. Duk inda ba a yi daidai ba, kai duk inda ba babu majalisa ya kamata a sa soja ya riƙe wannan jiha in dai babu majalisa a jiha.
Su kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda za mu tattauna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP kuma sarkin yaƙin Karaduwa, wanda mun sha tattaunawa tare da shi inda yake baje koli akan abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara da kuma jam'iyyar PDP da kuma Najeriya baki ɗaya. Ranka yadda muna ma barka da azumi kuma ma barka da warhaka.
Yawa ba zan barka da ƙoƙari.
To ranka yadda kasancewar kwana biyu, kasancewar ana cikin ibada azumi, amma kuma idan muka ga dacewar wani abu ya taso muna neman ka ba don kuma don ka baje mana baje kolin hujjoji da kuma irin abubuwan da suke tafi da kare da kai da kuma abin da ya shafi siyasar jihar Zamfara. Kamar za mu tattauna akan abin da ya shafi 'yan majalisar jihar Zamfara wayanda aka dakatar kusan watanni 10 da suka wuce. Kuma za mu iya cewa kusan kamar similar problem ne abin da ya shafi irin jihar Rivers har aka sa masa state of emergency. Amma a mahanganka kuma a matsayinka mai fashin baki da analysis, menene zaka ce game da wannan matsala da ke faruwa ta 'yan majalisar jihar Zamfara ta ƙici ta ƙi canyewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan abu da ke faruwa jihar Zamfara, son zuciya da son rai da son kai shi ne ya kawo 'yan majalisar jihar Zamfara kwara 10 suka yi wata 13 ba su majalisa kuma babu albashi, duk wani haƙoƙinsu an riƙe. Kaga wannan son kai ne da son zuciya da kuma rashin iya mulki da kuma ƙoƙarin karya dimokuraɗiyya da kama karya da rashin sanin ma ni ake ce ma constitution na Najeriya. In ko an san dokar constitution na Najeriya aka yi haka, to an nuna doka ƙarya ce, babu doka Najeriya, kama kowa ke iya yi. Inda har za a wa 'yan majalisa wannan yankan ƙauna, jihar da adda 'yan majalisa 24, a ce 'yan majalisa 10 yau suna da wata 13 ba su da albashi, babu duk wani haƙoƙinsu, mutanen da suka zaɓo su ba a taimakon su da komi, duk halin da suke ciki ba abin da damu gwamnati da su. To wannan mu sai mu ce mun yi tir da Allah wadarai da wannan salon mulki na kama karya da ake a jihar Zamfara.
To ranka ɗaya, ba kana ganin yana nasaba da irin yadda suka yi ƙoƙarin tsige shugaban majalisa da kuma kawo ma wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal tarnaƙi ne? Kana ganin ba shine dalilin da ya sa ba so kasance haka ba?
To ai ba shugaban majalisa ba ko gwamna suna da ikon cigewa. Doka ta ba ɗan majalisa dama ya tsige gwamna. Doka ta ba ɗan majalisa dama ya tsige spika yau, gobe a ɗora wani spika. Don haka wane ne wanda ya isa ya hana ya ce ɗan majalisa in an taka doka kasi abin doka ta ce? Ai su 18 suka je suka yi abin. Ai abu ne ana kashe musu mutanen su. Gwamna ba ya zama, spika ba ya zama, ba inda za su kai kuka. Sun zo sun yi abin da doka ta ce su 18. Aka cire ƙwara takwas daga ciki waɗanda su suka san kansu, suka san kansu, suka san darajar kansu, su ne masu ilimi ba da kikai ba, sai aka ce an dakatar da su. A haka haka yan jam'iyyar APC mutum biyu suka zo suka mara musu ba, suka zama su 10 yanzu. Don haka doka ta ba su dama su yi abin da suka yi. Aka zo aka yi musu kama karya. To wannan kama karya ga ya can Niger Delta ya kawo yau shugaban ƙasa ya sa dokar ta ɓaci.
To su ma jihar Zamfara ina ganin suna dasa hanya a sa musu dokar ta ɓaci, domin matsala ce ta 'yan majalisa wadda ta shahi al'ummar su, kuma jihar Zamfara babu tsaro, ga rashin tsaro, ga babu majalisa jihar Zamfara, don ba majalisa bai yiwuwa a ce mutum 14 ne mutum majalisa, ba mutum 10 a ce akwai majalisa, ba majalisa. Ana dai abin da ake so kamin kuma a gaida ba a so.
To amma wasu na kallon cewa abin da ya shafi harkar jihar Rivers da jihar Zamfara kamar ba kusan kamar wasu na ganin kamar kusan abu guda ne, wasu kuma na kallon a'a, ai rikicin siyasa ne ya haifar tsakanin Wike da kuma jihar na Fubara, wanda shine gwamna mai ci yanzu, kusan ya hana shi ya mulki. Shi kuma wannan majalisa ce wata dokoki wanda suka yi laifi aka dakatar da su. Kana gana ai kamar ba su da nasaba, ba su da alaka da har za a yi kiranyo, duk da yake mun ga wasu na ƙoƙarin su yi kiranyo ko kuma su kira na asas step of emergency.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, yanzu haka kai tsaye
wannan jihar Zamfara, me zaka ce game da wannan?
To ai in ma emergency ce ko in doka ce jihar Zamfara.
muna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Najeriya, kuma sarkin yaƙin Karaduwa, kuma masani, kuma wanda mun sha tattauna tare da shi akan abin da ya shafi siyasar jam'iyyar PDP da jihar Zamfara da kuma APC da kuma gaba ɗaya. Ranka yadda za mu ga a da mutane za su iya cewa kana ɗaya ga cikin na gaba-gaba na a lokacin da Allah ya ba wannan gwamnati ta Dauda Lawal Dare, wanda yake ba ta kariya, yake yaba ta ga irin abubuwan take yi, amma yanzu kwatsam ga rana tsakiya muka samu cewa yanzu kamar kana kalubalantar wannan gwamnati ta Dauda Lawal Dare. Kana ganin wannan ba masu kallon musamman za mu iya cewa kamar ka amai ka lashe ba ne ba?
To alhamdulillah, inda nawa Allah godiya na ƙara jin daɗi, duk duniya da ku 'yan jarida za ku iya ba da shaida 'yan an ce muku sarkin yaƙi matsayin mai daraja gwamna ne ko masoyin shi, za ku ce masoyin shi, domin duk wani mai gidan TV a jihar Zamfara da mai gidan rediyo ya san kariyar da nawa mai daraja gwamna ta mutunci da kima, wanda tare da ku ne wata 10 ina cikin taula otal nake biya ma kaina otal, ba gwamnati ke ɗauka ba. Kuma duk gidan da nake zuwa in yi wurin ku in kare mutuncin gwamnati da kuɗi nake kare mutuncin gwamnati, ba da kuɗin gwamnati ba. A dan ina son gwamnati, babu dalilin da in an yi ba daidai ba dan ina PDP in ce an yi daidai. Kuma shi mai girma gwamnati lokacin da aka rantsar da shi ya ce duk wanda ya ga bai yi daidai ba, bai gaya mai gaskiya ba, Allah ya isa bai yafe ba. Haka ya faɗa, muna da faifan bidiyo kuma kun san an yi haka. To yanzu mun ga ba a yi daidai ba, an dakatar da 'yan majalisa babu dalilin komai, kuma albashinsu an ba da dama ana raba albashinsu, 'yan majalisa 'yan uwansu na raba albashin suna ci saboda rashin kunya. Wai albashin ɗan majalisa bai isa ba, sai ya ci albashin ɗan uwa ne. Duk haka ni alhamdulillah tunda duniya ta san soyayya, ina da soyayya a gwamna. Yau don an yi kuskure na ce a gyara, duk wanda zai yi wani surutu, surutun banza zai yi. Amma zuwa gaba shi mai girma gwamna zai gane lallai su sarkin yaƙi ne masoyan shi. Wa'annan ma cewa ya yi daidai, wallahi sun sa shi rijiyar tabo. Don wallahi tallahi billahi mu mun san abin da ke tafiya, wanda in Allah ya yarda ba zai dawo ba, sai dai mu ce Allah shi kiyaye. Amma muna kira ga jihar Zamfara a gaggauta ba 'yan majalisa haƙoƙin suka ajiye jihar Zamfara cikin bala'i. Ga rashin tsaro, ga dokar ta ɓaci, kaga an jefa jihar Zamfara cikin bala'i. Allah shi kare mu, Allah shi kiyaye mu.
To amma wasu abu na ƙarshe, wasu na ganin kamar cewa kila buƙatar ka ce abba ta biya ba ga wannan gwamnati, shi yasa ka karanta ka juya akalarka zuwa wani wuri, ko kuma kana criticizing ɗinta ko kana kalubalantar ta. Kana ganin masu kallon ba za su ka ɗauka haka ba?
To in ma masu kallon haka sun kalli haka, ai ba laifi ba ne. In an ce buƙata ta bata biya ba na juya mata, to dama gwamnatin na bi ta don Allah, ana siyasa don Allah, ai na bi gwamnati da ya taimake ni, to in bai taimake ni ban bari nai. Ai masu dubin wannan abin kar su ma ai mamaki, ai babu dan siyasar da zan bi zai taimake ni ba in bi shi. Duk haka in sun dubin haka, kaji sun gane cewar kenan gwamnatin ba taimake ni ba, to don na bar wanda bai taimaka ba laifi ne? Ai ba laifi ba ne in ce in nemi wanda zai taimake ni, amma dai ba shi ke hana a yi kama karya mu tsayin magana ba. Duk haka tun da habba a taimake ba ne a bar gori, da an taimaka sai a ce ai gwamnati ba ta butulce. To ba a taimakan ba, ni na taimaki gwamnati, ni na yaɗa manuhohinta na alheri, ni na kashe dukiyata. Duk ka ke da ni adda hurumin da zan hito in yi magana in ba a yi daidai ba. Yau da gwamnatin Dauda ta taimaka sai a yi mini gori, a ce ai gwamnati ya ba kaza, ya yi ba kaza, to ba a ban ba. Ina right yau in na ga bai taimakan ba in canza in bi wanda ya taimake ni, kowane ne a siyasa.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar Zamfara da Najeriya baki ɗaya?
Da ƙarshe saƙon da agaran ga al'ummar jihar Zamfara, manya-manyan malamanmu na jihar Zamfara masu albarka da manya-manyan 'yan siyasa mu na jihar Zamfara masu albarka, don Allah da annabi ne dan daraja Muhammadu ku gaggauta shiga tsakani 'yan majalisar nan a ba su haƙoƙinsu da ake ci, ana zaluntar su, ana cin amanar su, ana canye musu dukiya.
Don Allah da girman Allah a ba su haƙoƙinsu kuma a mai da su majalisa domin jihar Zamfara ta zauna lafiya. Duk abin da zai kawo tashin hankali jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, ba mu son wannan abu. Zaman lafiya muke nema. Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin wannan wata da Alƙur'ani.
To muna mai godiya, Sarkin Yaƙi, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu da kuma ilmantar da mutane da faɗakar da su. Don haka idan gaba ma wata buƙata ta tashi, insha Allah za mu neme ka don mu ci gaba da wannan tattaunawa a kowane lokaci. Muna godiya.
To babu damuwa, ni ma ina godiya.